Tirƙashi, dakarun rundunar haɗin gwiwa Arewa maso gabas Operation Haɗin Kai sun kama wata mata mai shekaru 65 da haihuwa bisa zarginta da safarar miyagun ƙwayoyi ga 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke kai hare-hare a sassan jihar Borno. Wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar ta ce an kama wadda ake zargi ne a ƙaramar hukumar Askira Uba da ke jihar Borno a ranar 23 ga watan Janairu shekara ta 2026 yayin wani samame da rundunar ta kai sakamakon bayanan sirri da ta tattara. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ana zargin matar ne da zama babbar mai samar da tabar wiwi ga 'yan Boko Haram da ke aiki a faɗin yankin da ya haɗa da Askira Uba da Ramirgo, Gawahi, Wamidayo da Ubu da kuma Gaya. Binciken farko dai ya nuna cewa wadda ake zargin ta samo tabar wiwi ne daga ƙaramar hukumar Sarti Buruwa ta jihar Taraba, kuma an kama ta da ƙunshin ganyen wiwi guda 14 mai nauyin kimanin kilogiram 30. A halin yanzu dai wadda ake zargin tana tsare yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike domin ganowa tare da wargaza hanyoyin da ake amfani da su wajen safara da rarraba miyagun ƙwayoyi, inji sanarwar.